Baya halatta ga wani yayi ma wani sujjada. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha." Da zai yiwu na ba da umarni ga wani yayi sujjada ga wani, da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta. Saboda haka a shari'ar mu an soke wannan, amma su a shari'ar su wannan ba laifi ba ne. Shine wa kharru lahu sujjadan. To kuma wannan mas'alar ta sujjada, sun faɗi gaba gare shi suna masu sujjada. Menene alakar wannan kuma da tsuguno? Tunda mun ji dai an ce a shari'ar mu wani yayi sujjada ga wani haramun ne, an soke wannan. Yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan da mahaifansa guda biyu, sawa'un faɗuwa suka yi gabansa suka yi sujjada ta kaiwa goshi ƙasa, ko kuma risinawa suka yi suka runkufa, shine ma'anar sujjadan. Domin a Larabci lafazin sujud din yana gaskatuwa akan wannan din ma, an gane? Wato wannan risinawa da za a yi haka a Larabci, shi ɗin ma kalmar sujjada tana gaskatuwa a kansa. Duk da cewa almutabadiru ila zihni, abin da yake zuwa a karan farko in an ce sujjada shine kaiwa goshi ƙasa. Shi yasa ma waɗanda suka ce sujjada ce ta kaiwa goshi ƙasa, wato su ne suka fi yawa cikin malamai, kuma zancensu shine ya dace da zahirin Qur'ani, dan duk wani mai sauraro in aka ce sujjada, abin da yake fara hararowa kenan, cewa an kai goshi ƙasa. To saboda haka sawa'un sujjada suka yi ta kaiwa goshi ƙasa ko sujjada suka yi ta risinawa, ta dukawa, menene alakar wannan kuma wato da tsuguno? Ina jin kun fahimta. Mu dai a shari'ar mu an ce an shafe wannan, la yajuzu li ahadin an yasjuda li ahadin. Mu a shari'ar mu bai halatta wani yayi ma wani sujjada ya kai goshinsa ƙasa ba. To sai kuma mas'alar tsuguno, wanda malamai na tafsiri a ƙarƙashin ayan nan a wannan gabar suke magana a kanta. Menene halaccin wani ya tsuguna ma wani? Ina jin an fahimta. To in mutum ya karanta maganganun Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala cikin Aljami li ahkamil Qur'an, ya tattauna wannan mas'alar da kyau ƙwarai da gaske, ya kawo duk zantukan malamai. Zance dai mafi inganci a taƙaice, bana so abun ya ta wannan, kunga tafiya ta tafi. Wani ma yana tsammanin wai yau rufewa za a yi, to ba rufewa za a yi ba. To amma dai mu ma mun so da an rufe din yau. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai ya zama ina so mu tattauna akan maganar rufewar tunda aka shigo cikin satin nan. Kullum aka zo ɗauka na za mu taho, sai na yi ta saƙawa za mu yi maganar a hanya, wai yaushe ne ma za mu kulle ni saboda Juma'a. To amma sai ya zama ba mu samu mun yi magana ba har yau Juma'a ta zo ta. Kaga maganar rufewa ba za ta yiwu ba. To amma abin da ya rage mana ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske. To shi yasa yanzu muna ririta abin, duk wani abu da zai ja mu a yalwata bayani muna ƙoƙarin mu yi masa dungu, mu kauce masa. Saboda haka a Imamul Qurtubi a duk maganganun da ya kawo, abin da dalilai suka nuna ita mas'alar tsuguno, abin da yasa zan tattauna ta a taƙaice, saboda kun san mas'alar tsuguno yanda ta zo mana a kasan nan da yanda aka zafafa ta, ake mata idilaƙin sunan shirka, haka ake cewa shirka ne. Saboda haka wanda wannan sunan na shirka ya mata girma, ya mata girma, kuma ya yi muni ma a sake shi a kanta. To saboda haka sai ake mata idilaƙi, ana cewa ai da kuma waɗanda suka yi sakaci. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi cewa yaya ɗayanmu zai yi wa ɗan uwansa idan sun haɗu, ma'ana ya ya kamata gaisuwar tsakaninsu ta kasance, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas wanda yana cikin Musnadu Ahmad. Ya ya kamata ɗayanmu ya gaisa da ɗan uwansa idan sun haɗu? Aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin tsuguna masa zai yi? Ce a'a.
Shin rungumarsa zai yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Shin musafaha zai masa, ya masa sallama? Manzon Allah ya ce eh. Wato sallama zai masa, su yi musafaha. Wannan ita ce attahiyyal islamiyya, wato gaisuwar da musulunci ya zo da ita, kuma babu bambanci tsakanin babba da ƙarami. Haka tsarin yake a musulunci. Malami ne da almajiri, mahaifi ne da ɗansa, wani da ƙaninsa, ubangida ne da yaransa. Haka ake son gaisuwa a musulunci. Ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ku yi musafaha da junanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musafahan nan fa idan kuka yi, ba za ku raba hannunku ba sai an gafarta muku zunubanku. Ina jin kun fahimta. Al'amura da suke da alaƙa da addini ba a sako maganar wane babba ne ko wane bai kamata ba. Wato al'ada ce da muka saka a zuciyarmu. Shi ya sa ma wato wannan tsuguno, in an haɗu tsakanin babba da ƙarami, sai shi ƙarami ya je ya tsuguna. Al'ada ce, kuma al'adar ta a'ajim, gwarawa, mutanen Afirka su ne suke da wannan. Hatta shi kansa al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya tsawaita magana akan wannan, cewa al'ada ce ta a'ajim, wato waɗanda ba Larabawa ba. Su Larabawa al'adar su ba su san wannan ba. Shi yasa an kaje irin su Bature bai san wannan ba. Kai ne tun da wannan al'adar ta yi kaka gida, ta daskare a cikin kwakwalwarka, to sai ka ga cewa in ba wannan aka yi ba, ai kawai ba a girmama babba ba. Ina ji an gane. Amma an ka samu wanda ba al'adarsa ba ne, in kai ma shi mamaki, to ko baka da hankali ne kai ya kai haka? Shi ba abin mamaki ne a wajen, saboda ba al'adarsa ba ne. Shi abin da ya sani, in an haɗu, ko ma dai mecece al'adar ku ko yaya kuke, da musulunci ya zo, ya zo muku da gaisuwa wacce tafi daɗi kuma tafi dacewa. Yanzu irin mu da muka taso, misali, duk da cewa mu ma mun taso tsugunan muke, amma daga baya kuma da muka saba da wannan, har ta ƴaƴanmu, wato in mun haɗu da su kawai sallama ne, sai mu yi musafaha da su. Ba ma jin cewa wai su haɗa hannu da mu su yi musafaha da mu ba su mutunta mu ba ko ba su girmama mu ba. Wannan kuma ba yi da alaƙa da ganin girmanka a cikin zuciyarsa. To mu 'yan Afirka, yana cikin abin da yake ba mu wahala shine duk lokacin da wata al'ada ta addini ko wata halayya ta addini ta ci karo da wani abu na al'adar mu, to mu al'ada ta ne mana tasiri. Musamman kuma da aka samu malamai waɗanda suke wato masu son rai, wanda in suka zo kan wannan matsalar wato ba sa insaf, sai su ɓuya a bayan wannan wakarru lahu sujjada, sai su ci gaba da bayanin, to dama yana da kyau babba ya girmama ƙarami, a ƙarami ya girmama babba. Saboda haka sai su tabbatar da matsalar tsuguno. Amma da za a ce ɗauko littafi ka buɗe ka karanta, wallahi abin da ke cikin littafi saɓanin abin da yake faɗa ne. Saboda ya san wannan ya fi kusa da ya kama hankalin jama'a, shi yasa sai ya musu takaririn matsalar, saboda wato shine ya fi kusa da tunanin awam, shi ya fi kusa da tunanin gama gari, sai su ɗauka cewa to kaga wannan shi kenan. Kuma su ne ma suka yi ta ingiza mutane, su waɗannan malaman wanda suka fifita gargajiya da al'ada akan addini, su suka yi ta ingiza dattawa, har kaga dattijo yana cewa zai yana ikirarin zai tsine wa ɗansa saboda wai baya tsugunawa ya gaishe shi, sai dai ya mai sallama, ya mai musafa. To abin da mu kuma muke cewa, idan kai babanka ya fito daga wannan nau'in ko iyayenka haka suke, sai ka bi su a yanda suke. Shi wannan tsugunan maƙurarsa bid'a ce, amma ce masa shirka ne, wannan kaucewa hanya ne, wannan wuce iyaka ne cikin addini, juya addini ne, zafafa addini ne, zafin kai ne a cikin addini, tsaurin kai ne cikin addini, shigo da abin da baya cikin addini ne, a bashi hukuncin da ba nasa ba. Kiran wannan tsugunan a ce masa wai shirka, duk malamai da suka yi rubutu kakaf, in zaka biya littafin duniya gaba ɗaya na kowace mazhaba, ba malamin da ya taɓa furta haka. Ina jin kun fahimta. Ba wani wanda ya taɓa cewa shirka ne. Kun san yadda da'awa ta zo a kasan nan ta sunna da zafi bayan bayyanar ƙungiyar Izala. Akwai abubuwa da yawa wanda an girmama hukuncinsu, wato an kausasa magana a kansu. Wasu abubuwa ne wanda ba su kai a ta rigima a kansu ba, amma sai i zama an girmama su, irin su matsalar taron suna da makamantansu.
Wanda waɗannan duk waɗansu abubuwa ne wanda suke ba su ma da alaka da addini. Yanzu kamar ibn taron suna, matsala ce kawai ta al'ada, amma sai kaga wani saboda mutane suna son addinin, sai ya za kuma ilimin addinin ya yi ƙaranci. Ina nufin a wancan lokacin. Saboda haka in ka samu mutum yana da son addini, yana da hamasa kenan ta addini, sannan kuma yana da ƙarancin ilimi, to fa zai ɓata abu da yawa. Sau da yawa ma yakan ɓata fiye da abin da ya gyara. Yufsidu aksara mimma yuslih, zai yi ta ɓata abin da ya fi abin da yake gyarawa. Wato sai zama abin da ya ɓata ya fi wanda yake gyarawa yawa. To akwai abubuwa da yawa, matsaloli da yawa wanda an yi ta sakin hukunci a kansu, wanda wannan hukuncin ya yi zafi. Shi tsuguno, duk abin da malamai suke cewa a bidi'a ce, bidi'a ne makurarsa. Abin da musulunci ya zo da shi na sunna wanda yake tabbaci a cikin hadisai shine sallama. Tahiyyatan min indillahi, haka Allah ya kira ta, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ta musamman daga Allah. Tahiyyatu ahlil janna wa tahiyyatu ahlil jannati salam. Gaisuwar yan aljanna kuma shine sallama. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ta fuskar musulunci kayi abin da ya dace. Shine asalin gaisuwa a musulunci. Dan haka Allah ya kira ta da tahiyya. Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ita ce asalin gaisuwa a musulunci. Duk wanda ya ce assalamu alaikum yayi sallama, yayi gaisuwa a musulunci. Ita ce gaisuwar musulunci. Duk abin da za a ƙara, wannan al'ada ta zo da shi, ina kwana, ina wuni, ina gajiya, ina menene, wannan duka al'adu ne. Amma asalin gaisuwar shine assalamu alaikum. Haka Allah ya kira ta, wa iza huyyitum bi tahiyya. Sannan a can a ƙarshe ƙarshen abin nan kuma Nur ya ce tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah ya kira ta da gaisuwa ta musamman daga Allah, kuma Allah ya kira ta da gaisuwa mubaraka mai albarka, kuma ita ce gaisuwar duniya da lahira. Duk annabawa ita suka yi. Ina jin an fahimta. Duk annabawa sun yi ta. Shi yasa har a cikin Bible, da Old Testament da New Testament, duka maganar tananan. Duk littattafa kutubu samawiya, abin da yake tabbace kenan a cikin su. Sannan kuma haka har su ma 'yan aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Saboda haka la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salaman, salamun qawlan min rabbir rahim. Saboda haka wannan ita ce gaisuwa ta 'yan aljanna, shine abin da yake tabbace a Qur'ani. Sannan ita kuma musafaha, falalar da ke cikinta, in kuka yi an gafarta muku zunubi. Wancan hadisin na Anas da na ambata, man an tambayi manzo Allah, yaya mutum ya kamata yayi da dan uwansa in sun haɗu, yaya ya kamata su gaisa? Shin tsuguna mai zai? Manzo Allah ya ce a'a. Shin rungumarsa zai? Manzo Allah ya ce a'a. Kamar kenan a cikin nan an hana mu'anaka, wato ka rungumi dan uwanka. To amma kuma wasu hadisai sun tabbatar da mu'anaka. Sai malamai suka ce me da mu'anaka kullum kullum? Kun rabu da dan uwanka yanzu, can bayan awa 2 kun haɗu, eh ku mu'anaka. Bayan kuma awa 3 ma kun ƙara haɗuwa, shi ne ku zo ku mu'anaka. Ina ji an fahimta. Waya manzo Allah ya hana wannan. Wannan ya saba hadisi. Amma kun daɗe ba ku haɗu ba, ya dawo daga tafiya, ka dawo daga tafiya, kila an ɗau tsawon kwanaki ba a haɗu ba, ko an ma ɗau watanni ba a haɗu ba, ko an ɗau satikai ba a haɗu ba, ko ma an yi shekaru ba a haɗu ba, abokinka ne, ɗan uwanka ne. To wannan haɗuwar ta farko, to wannan kan yana da kyau. Magabata sun kasance suna wannan. Sai a yi mu'anaka, wato a rungumi juna. Saboda me? Saboda shauƙin juna. Ina jin an fahimta. Ko ɗalibai ne, an tafi hutu, kaga an kwana biyu ba a tare, an dawo makaranta, to za ka ga farkon haɗuwan nan, duk wanda ya haɗu da ɗan uwansa za a rungumi juna. To wannan kuma shi wato babu laifi, ma'ana yin sa koyaushe a mai da shi wani abu na dimun da'imun. Duk yadda aka haɗu a musafaha ita ce duk sanda kuka haɗu ku yi musafaha. Shi yasa ma in kuka yi ba za ku saki hannuwanku ba sai an gafarta muku zunubanku. Shi yasa ma ake son ko sallar asuba ka yi ƙoƙari ka samu wanda akalla dai za ku yi wa juna sallama, ku yi musafaha. Saboda bayan falalar da ka samu ta jam'i, sannan kuma ka samu falalar yin musafaha da ɗan uwanka, a gafarta muku zunubanku. An gane wannan da kyau? To saboda haka dai wato a wannan kenan game da mas'ala ta tsuguno, wanda duka malamai suna bayyana wannan a ƙarƙashin wa karru lahu sujjada.